الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره، فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله، وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف، ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا، ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه. ولا تتخذوا آيات الله هزوا، واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به، واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف، ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر، ذلكم أزكى لكم وأطهر، والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، a wannan dare na 15 ga watan Ramadan 437, wanda ya dace da Huzairan shekara 2016, Allah Maɗaukakin sarki cikin ikonsa da minnarsa ya ba mu damar haɗuwa a wannan masallaci namu na Usman bin Fodio saboda ci gaba da karatun Alkur'ani da tafsirinsa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya mana jagora cikin dukkan abin da za mu faɗa, da kuma ba mu ikon aiki da abin da muke faɗa da kuma abin da muke sauraro. Mal ilmu illa al'amalu bi, ilmi baya da wani amfani ga mai shi matuƙar babu aiki. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya kare mu daga musibar a sani sa'annan kuma a kasa yin aiki, san gaskiya kasa yin aiki da gaskiya. Allah ka tsare mu da wannan sharri. Kuma kamar yadda muka haɗu za mu fara wannan tafsiri lafiya, Allah ya sa a gama lafiya. Kamar yadda aka saba, za mu fara da tambayoyi. Tambayar mu tana cewa ko waɗannan hadisai sun inganta?
Tare kuma da neman ƙarin bayani. Hadisin su ne: idza tamma fujurul abdi malaka fabaka bihima ma sha. Idza tamma fujurul abdi, idan fajircin bawa ya cika, fabaka bihima ma sha'a, to zai riƙa yin kuka da idanunsa yadda ya ga dama. Idan fajircin bawa ya cika, to zai mallaki idanunsa ya sa su fidda hawaye lokacin da yake so. Wannan hadisi ko ya inganta? Wannan hadisi munkari ne. Ibn Adi ya rawaito shi daga Uqba bin Amir. Ibn Adi ya ce wannan hadisi yanfaridu biha ko yanfaridu bihi Hajjaj an Ibn Lahi'a. Hajjaj shi kaɗai da rawaito wannan hadisi daga Ibn Lahi'a. Ibn Lahi'a shi ma riga an san matsayinsa, mutum ne istalata fi akhir amri, sannan kuma ga Hajjaj. Saboda haka hadisi dai munkari ne, ba ingantacce ba ne. Duk da yake ma'anarsa tana da kyau. Wani in ya kware a munafurci ya zai tsara maka magana har kuka zai yi, kai tsammanin gaskiya ne, kuma duk ƙarya ne daga farko har ƙarshe maganganun nasa. Hadisi na biyu, hadisin da ke cewa almaru ala dini khalili, wato mutum yana bisa addinin badaɗinsa, wato mutum yana bisa hanyar badaɗinsa, hanyar wanda yake so. Falyanzur ahadukum man yukhalil, saboda haka ɗayan ku ya zaɓi wane ne ya kamata ya mai da shi badaɗinsa. Wannan hadisi gaskiya ne, hadisi ne isnadin sa zai hasan ne, sannan kuma ma'anarsa gaskiya ne. Duk mutumin da kake so kake ƙauna, baka san lokacin da za ka kwaikwayi tafiyarsa ba, baka san lokacin da za ka kwaikwayi maganarsa ba. Da ya faɗi magana za ga cewa kana son maganar, har ga an sani soyayya tana kaiwa ga haka. To saboda haka ka dama ya kamata kowa ya nazari ya duba ya ga cewa wa ya kamata mai da shi wato masoyi, da mai da shi badaɗi. Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi da Tirmidhi da Ahmad daga sahabi Abu Huraira. Sai hadisin da yake cewa la tusahib illa mu'minan, kada ka yi abokantaka da kowa sai mumini, wala ya'kul da'amaka illa taqiyun, sannan kada wani ya ci abincinka sai mai tsoron Allah, sai taqi. Shi ma wannan hadisi isnadin sa yana da kyau. Abu Dawud da Tirmidhi da Ibn Hibban sun rawaito shi daga sahabi Abu Sa'id al-Khudri. To wala la tusahib illa mu'minan, wannan ma'anar sa a fili take, bai kamata kai abota da kowa ba sai wanda yake mumini, saboda aboki na tasiri cikin abokinsa ba tare da kowanne daga cikinsu ya yi niyya ba. Mutum da ake tare da shi yau da gobe za ga cewa a wasu ɗabi'unsa sun shige ka, walaksu sahi shi ma wasu ɗabi'unka sun shige shi. To shi yasa tun farkon fari sai mutum ya dubi mutumin kirki ya mai da shi abokinsa. Wala yakul da'amaka illa taqiyun, kada wani ya ci abincinka ko mai tsoron Allah. To wannan hadisi laysa ala itlaqihi, wannan ma'anar wannan kamar yadda masu sharhin hadisi suka ce, irin su Khattabi suka ce haza innama ja'a fi da'amid da'wa. Abincin da ake nufi a nan abincin da mutum ya tsara, wata liyafa da ya tsara ya shirya, shi ake nufi. In zai kira kada ya gayyaci kowa sai mutumin kirki. Duna ɗamil haja, banda abinci irin na haja, kaga wani yana jin yunwa ko yunwa za ta abin nan za ta abin nan za ta wahal da shi, ko da ba ta ƙi ba ne ka ciyar da shi, wannan yana da kyau. Wa zalika, al-Khattabi ya ce abin da yasa yayi wannan bayani shine annahu ta'ala qala, Allah madaukin sarki ya ce wa yutimuna ta'ama ala hubbihi.
ويطعمون الطعام على مسكينا ويتيما وأسيرا.
To Allah yana yabon mu'minai, yana sifanta, yana bayanin irin sifar su da irin ayyukansu na ƙwarai. Ya ce wa yutimuna dama ala hubbihi, suna ciyar da abinci, suna ba da abinci ga wasunsu irin abincin da suke so. Suna ba da abinci duk da yake suna son abincin, amma za su ba da wasunsu su ci. Suna ciyar da wa? Suna ciyar da miskinan miskini, wa yatiman, suna ciyar da yatimi maraya, wa asiran, suna ciyar da fursunan yaki. Khattabi ya ce wa ma'lumun anna asrahum kanu kuffaran. Wani abu ne wanda yake sananne a fursunonin yaƙi, musamman na zamanin sahabbai da ake magana, a kafirai ne, babu abin nan, babu shakka a cikin wannan. Gashi kuma Allah ya yabe su saboda suna ciyar da su abinci domin suna buƙata. In za a ce fursunan yaƙi ba za a ba su abinci ba, kaga za su kai ga halaka kenan, ko wannan ba shi ake buƙata ba. Yace wa inna ma hazzara min subati man laysa bitaqiyyin wa zajara an muqaladatihi wa mu'akalatihi li'anna al-mata'ima tuqi al-ulfata wal mawaddata fil qulub. Yace abin da ke faruwa, Allah madaukakin sarki ya gargaɗi wato al'ummar musulmi da su daina riƙon wanda ba ta ƙi ba a matsayin abokinsu, kuma ya gargaɗin cewa su daina cakuɗar da lamuransu tare, domin almata'im kasancewa ka da wani wurin cin abincin ku guda toke wani ulfa, wannan zai sa ya zamanto an saba har kowa ya riƙa ganin abin da ɗan uwansa yake babu wani matsala, abu ne adi, kowa ma yana iya yin abin da ɗan uwansa yake yi. To wanda wannan ba ma da hankali ba, sai a samu mummunan tasiri daga ɓangaren da yake mara kyau. Wannan mushkilar abin to da dama idan mummuna da mai kyau suka haɗu irin wannan haɗuwa ta sakin jiki 100%, sai ga cewa mai kyakkyawan ɗabi'a shi ake kwara abin nan, shi yake kwaikwayon ɗabi'ar wanda yake ba mutumin kirki ba. To almuhim, asali shine taƙi shi za ka yi haba-haba, za ka yi burin ka ciyar da shi, ka ba sosa farin ciki cikin zuciyarsa, amma kuma ko da ba taƙi ba ne, idan yana buƙatar abincin, akwai buƙatar abincin saboda tsayuwar rayuwarsa da sauransu, to musulunci ya umarce ka da ka ciyar da shi, da ka taimaka masa. Za mu taƙaita da wannan tambayar. In ba ku manta ba, mun ce taimakon da muke karɓa na abin nan na manara ya kamata a ce jiya ne, amma mun mai da shi yau. Saboda haka za mu buɗe wannan ba da taimako. A matsayina ni Abu Yasir na ba da 5,000, wani shawara da alaran ma ya ba da 2,000. Saboda haka ga 7,000, ga 7,000 na wuri na. Ina masu karɓa? Yawwa, to wannan 7,000 ne nawa, 5,000 alaran ma 2,000. To wannan daga iyali na aran ne. To kaga yanzu an samu 8,000 kenan ta ɓangaren. Akwai wani bawan Allah wanda na abin nan wanda nake ganin zai ba da kuɗi da yawa. Idan ya ba da kuɗin ne? Wani mai sarautar gargajiya ne. A karɓo kuɗin nasu mu gani. Me zan ƙirga in gani don abin nan mu gani? A to wannan. Na ga za su kai, ina ga sun kai 50,000. Ina ga dai yau dai lalle na? 50,000 ne ba? To. Yau dai ina jin sai abin da Allah ya yi, ba mu san iya yawan kuɗin da za a tara a nan ba. Sakataren ƙungiya ya motsa? To ma da bismillah arama. Eh, za mu tashi ne wa idza dallaktumun nisaa fa balagna ajalahunna. Kai bani.
بسم الله الرحمن الرحيم.
وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف، ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا، ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه. ولا تتخذوا آيات الله هزوا، واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به، واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم.
Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa idza dallaqtumun nisaa, idan kuka saki mata ya ku maza, fa balagna ajalahunna, suka isa wato ƙarshen ajalin iddarsu, ma'ana suka yi kusan gama idda, ba su ƙarasa ba amma saura kaɗan su ƙarasa, ai ƙarar nan ƙiba iddatihin, wato suka yi kusan gama iddarsu. To ga hukunci, fa amsikuhun, matuƙar dai sakin nan bai kai uku ba, fa amsikuhunna, ko dai ku sake dawo da su a matsayin matanku, ku riƙe su a matsayin matanku, da an turaji'uhunna, ku yi muraja'a su, wato ku dawo da su ku yi kome, bi ma'arufin, bisa abin da shari'a ta tsara, bisa abin da shari'a ta sani, shine bi ma'arufin shar'an min ghairi dirarin, ba tare da cutarwa ba. Ku dawo da su saboda ku zauna zaman aure cikin adalci, cikin girmama juna, cikin yi wa juna fatan alheri, shine al-ma'rufu shar'an, ba tare da nufin wato ku cutar da su ba, ku dawo da su domin ku cutar da su, ku tsawaita idda a kansu, bayan kun dawo da su daga baya ku ce kun sake su. Ku riƙe su riƙo wanda ya dace da na shari'a idan kuna buƙata. Aw sarrihuhunna, ko kuma ku ƙyale su su gama iddar su aure wasu mazan, shine aw sarrihuhunna, ko ku ba su bi ma'rufin a bisa yadda shari'a ta tsara, ai utrukuhunna hatta tanqadi iddatuhun, ko kuma ku ƙyale su har su gama iddar tasu. Amma wala tumsikuhunna ay bir raj'ati diraran, kada ku riƙe su ta hanyar komar da su cikin auren ku saboda ku cutar da su. Diraran innan maf'ulun lahu, ay maf'ulun li ajlihi, ay wala tumsikuhunna min ajli ad-dirar, ay min ajli an tadurru bihin, domin ku cutar da su. Li ta'tadu alaihinna, domin ku ƙetare iyaka akan su, ku zalunce su. Bil irja ila al-iftida, domin ku tilasta musu sai sun ba ku kuɗin fansa. Kada ku yi haka, kada ku tsawaita musu idda, kada ku tsawaita riƙon su. Wa man yaf'al zalika, duk wani wanda ya aikata wannan, faqad zalama nafsa, tabbas ya zalunci kansa. Ai bi ta'ribiha ila azabillah, ta hanyar bijirar da ran zuwa ga azabar Allah, Allah ya sauƙaƙe. Wala tattakhidhu ayati llahi huzwa. Kuna jin irin yadda Allah madaukakin sarki yake karanta muku dokokinsa, yake sanya manzon sa yake karanta muku alqur'ani wanda ke cike da hukunce hukunce, kuna ji kuma kuna fahimta, to ku yi aiki da shi. Rashin aiki da shi wato kamar ba ku damu da shi ba, yin abin da zai warware shi tamkar izgili ne da shi. Wala tattakhidhu ayati llahi huzwa, kada ku ayoyin Allah wato a matsayin abin da kuke wa izgili, ay ma zo an biha bi mukhalafatiha, kada ku ayoyin Allah a matsayin ababan da za kuke wa izgili ta hanyar sabawa abin da suke cewa ku yi. Wadkuru ni'matallahi alaikum, ya ku al'ummar musulmi, Ku tuna da ni'imar Allah mana akan ku bil islam, ni'imar da Allah ya muku, wato ni'imar musulunci. Ku tuna da wannan, ai babbar baiwa ce, musuluncin da zai zamanto sila gare ku domin kaiwa ga aljanna, wannan ni'imar da ba ta yankewa har abada. Har yanzu wa ma anzala alaikum, ku tuna da ni'imar da Allah ya muku mana, wato abin nan da ya saukar muku, alaikum akan ku, min alkitabi, na littafi. Ku tuna da wannan ni'ima, ku tuna da ni'iman alqur'ani. Cikin alqur'ani kuna karanta kissoshin al'ummai da suka gabace ku, kuna karanta abin da zai zo nan gaba, abin da zai faru ranar kiyama, da abin da zai faru cikin aljanna, da abin da zai faru cikin wuta. Wannan duka ba wani abu ba Allah ba yake koya muku wannan, yake sanar da ku wannan. Ku tuna da abin da ake karanta muku min alkitabi, na daga littafi, wato alqur'ani, shine alqur'an, wal hikmati, da kuma hikima. Ma fihi min al-ahkam, ma la yafassara al-hikma nan da abin da ke cikin alqur'ani na hukunce hukunce. Na'am, babu laifi, amma ya fi kamata a karan a fassara shi da abin nan as-sunna, wato ku tuna da ni'imomin Allah ko ni'imar Allah da ya muku na abin da ya saukar muku na alqur'ani, da abin da ya saukar muku na sunnar annabi sallallahu alaihi wa sallam. Domin duka waɗannan abubuwa abin karantarwa, abin karantawa ne gare ku. Dukkan su abubuwa ne da suke ɗauke da hukunce-hukunce a cikinsu, alqur'ani da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi yasa Allah ya ce wa matan annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin suratul Ahzab:
واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة، إن الله كان لطيفا خبيرا.
Allah ya ce da matan annabi sallallahu alaihi wasallam: waskurna, kutuna, ma yutla fi buyutikunna, abin da ake karantawa cikin gidajenku, wato abin da annabi mijinku yake karanta muku cikin gidajenku, cikin ɗakunanku, min ayatin lahi, na ayoyin Allah, wal hikmati, da kuma abin da yake karanta muku cikin gidajenku na sunnarsa. Karantawa shine maimaitawa, hurtawa, bayyanawa. Saboda haka mutumin da ya ce ba ruwansa da hadisi sai alkurani kawai zai yi aiki da shi, ya bata bata bayyananna. Farko dai ya yi ƙarya da ya ce zai aiki da alkurani ba tare da hadisi ba, domin duk wanda ya kafurcewa hadisi tamkar ya kafurcewa alkur'ani. Kamar alkur'ani ne ka ce kai za ka yi aiki da alkur'ani amma banda suratul baqara, imanin ka da sauran ma bai amfane ka ba. Ka ce a to kai alkaida da alqur'ani amma banda suratul Ali Imran, banda suratul nisa, banda suratul ma'ida, banda suratul an'am, ko banda suratul a'raf, banda suratul Anfal, banda suratul tauba, imanin ka bai cika ba. Haka nan wanda ya ce shi ya yadda zai aiki da alqur'ani amma ba ruwansa da hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan bid'a ce bakar bid'a. Imam Abu Dawud ya rawaito hadisi da Imam Ahmad da isnadi sahihi daga Al-Miqdam bin Madi Kari, daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce: ala, ku saurara, inni, lalle ni, utitul kitaba, an bani littafi, ma'ana alqur'ani, alkitab, an bani littafi, wa mislahu, an bani kwatankwacin sa ma ma'ahu, tare da shi. An bani alqur'ani sannan an bani kwatankwacin sa tare da shi. Shi yasa alqur'ani wahayi ne daga Allah madaukakin sarki zuwa annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi ne daga Allah madaukakin sarki zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce: ala yushiku rajulun shab'an, ku saurara, ya yi kusa a samu wani mutum da ya ci abinci ya ƙoshi, ala arikatihi, da yake zaune kan kujerarsa, ya riga ci abinci ya ƙoshi, bai da matsala.
Ya ƙulu, ya riƙa cewa alaikum bi hadha alquran, ina horon ku da yin riko da wannan alqur'ani. Fama wajadtum fihi min halalin fa ahillu, abin da kuka tarar cikin sa na halal to kuma da shi halal. Wa ma wajadtum fihi min haramin fa harrimu, abin da kuka tarar a cikin sa na haram to ku haramta shi har zuwa ƙarshen hadisi. Ma'ana kada ku yarda da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce to mai wannan batacce ne, wannan mutumi da ya ci ya cika cikin sa ya zanna kan kujera yake wa mutane irin wannan bayani ya bace. In ka dubi alqur'ani, ayoyi da yawa suke tabbatar da wannan ma'ana, wato wa ma anzala alaikum min alkitabi wal hikmati, abin da ku imani ko ku amince ko ku tuna da wannan ni'ima babba ta saukar muku da littafi da kuma hikima, wato hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Misali a suratul nisa Allah ya ce wa anzalallahu alayka alkitaba.
وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم.
Na'am.
وكان فضل الله عليك عظيما.
Allah ya ce wa anzalallahu alayka alkitaba, ya manzon Allah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya saukar da littafi gare ka, wal hikmata, kuma ya saukar da hikima gare ka, ya saukar da hadisi, sunnar ka, hadisan manzon Allah ya saukar da su gare ka, don wahayi ne kamar da muka ce. Wa 'allamaka ma lam takun ta'lam, kuma ya sanar da kai, ya koya maka abin da da baka sani ba. Wa kana fadlullahi alayka azima, tabbas wato falalar Allah babba ce sosai gare ka ko a kanka. Anan Allah ya ce wa anzalallahu alayka alkitaba, Allah ya saukar maka littafi, wal hikmata, ay wa anzalallahu alayka al hikmata. A cikin suratul jumu'a Allah ya ce huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan.
هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Allah ce shine ba'atha fil ummiyina rasulan, shi ya aiko wani manzo daga cikin ummiyai, wato rasulan wani manzo minhum daga cikin su, yatlu alaihim ayatihi, yana karanta musu ayoyinsa, wa yuzakkihim, yana tsarkake su, wa yu'allimuhum alkitaba, yana koya musu alqur'ani, wal hikmata da kuma sunnarsa, wal hikmata da sunna da hadisai. Shine ma'anar wannan aya. Wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin. A suratul baqara har yanzu Allah na cewa rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim.
ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم.
Minhum yatlu alaihim. Ba damuwa, ayoyin sun ƙi zuwa, ai ba komai, bari za mu karanta. Allah ya ce rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum, ya Allah wato ka tada wani manzo a cikinsu, rasulan minhum, wato wani manzo daga cikinsu ka aiko shi cikinsu, yatlu alaihim ayatika, wanda zai karanta musu ayoyinka, wa yu'allimuhum alkitaba, kuma ya koya musu alqur'ani, wal hikmata da sunna, ko da abin nan, domin hikima dama shine magana take kunshe da gaskiya da fasaha. Wannan shine abin da zaka tarar cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, cikin maganganun manzon Allah. Dukkan maganganunsa na gaskiya ne, dukkan maganganunsa suna da tare ne da abin nan, na'am, da fasaha. Har yanzu Allah ya ce kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaikum ayatina.
كما أرسلنا إليكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون.
To nan ma dai yana cewa wa anzala alaikum alkitaba wal hikmata wa anzala abin nan wa yu'allimukum alkitaba wal hikmata. Yana koya muku alqur'ani, yana kuma koya muku hikma, ma'ana yana koya muku sunna. Irin waɗannan ayoyi suna nan da yawa, Ali Imran, Isra, ga sunan suna nan da yawa. Saboda haka ba zai yiwu ba musuluncin ka ya cika sai in ka yi imani da alqur'ani, ka yi imani da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka yi imani da alqur'ani gaskiya ne, daga Allah yake, abin da ya kunsa gaskiya ne. Ka yi imani da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Allah take, sannan abin da ta kunsa gaskiya ne. Sabanin wannan ba abin da zai sanya ka face tauyayyen musulmi, na ƙasashen musulmi. Allah ya sauƙaƙa. Ta sai mu dawo karatun mu alaramma. Wa idza lallaktumun nisaa fa balagna.
وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف. ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر. ذلكم أزكى لكم وأطهر. والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Ya kyau. Alhamdulillah, kan agaji sun lissafta abin da aka samu, an samu 97,230. Tun da an bai kai 100 ba, na san wasu yanzu insha Allah imani zai fara tunkuɗan su don a cika zaman to ba a kasa 100,000 ba. 97,230 aka samu. Yawwa, wani ya kawo 1,000 ba? To, na ga yana da wahala, insha Allah za a samu. Allah ya saka da alheri. Adalla. Ya yi kyau, ya yi kyau. Ta wa idza lallaktumun nisa, idan kuka saki mata ya ku maza, fa balagna ajalahunna, suka kai wato ajalin iddar su, suka kai ƙarshen iddar su, ay in qabat iddatuhunna, wato iddar su ta ƙare. To fala ta'dhuluhunna, ya ku waliyan mata, ubanninsu ne ko wasu baffaninsu ne ko wasu yayinsu ne, wato mutanen da su matan suke ƙarƙashin su. Fala ta'dhuluhunna ay fala tamna'uhunna, kada ku hana su min an yankina azwajahunna, wato kada ku hana su su auri mazan nan da suka sake su. Da aka ce fala ta'dhuluhunna, mala ya ce kitabun lil awliya, wannan magana ce da ake yi da waliyan matan. Kada ka ce wani irin yadda ya walakanta mini kanwa ko ya walakanta mini diya, yanzu ta gama idda kuma ya dawo shi ma cikin manema, ai ba dai shi ba kan. Alhali kuma kila ita tana son shi. Allah ce kada ku yi haka. Fala ta'dhuluhunna an yankina azwajahunna, kada ku hana su idan suna bukatan mazan su na farko su sake auren su, kada ku hana su. Qal mudallikina lahunna, wa inna maza da suka sake su. Me dalilin wannan aya, saukuwar wannan aya? Malam ya ce kama hasala min anna ukta Maqil ibn Yasar. Malam ya ce kamar da ya faru, akwai wata ƴar uwar sahabi Maqil ibn Yasar, talaqaha zawjuha, mijinta ya sake ta. Fa arada an yuraji'aha, sai ya nufin ya dawo da ita. Fa mana'aha Maqil ibn Yasar, Maqil ibn Yasar ya hana ta komawa. Kama rawahu al-Hakim, kamar yadda Hakim ya rawaito, haka malam ya ce. Amma gaskiyar lamari ba Hakim kawai ba, na'am. Hakim ya rawaito wannan hadisi cikin Mustadrak, amma Imam al-Bukhari a cikin sahihinsa shi ma ya rawaito wannan hadisi da Baihaqi. Abin da ya faru kamar da ya zo cikin sigar hadisin, qala zawwajtu uktan li min rajulin, wato nan Maqil ibn Yasar din ne yake gawa mutane, ya ce na aurar da wato ƴar uwata, ya yi ƙawarsa ko yarsa, min rajulin, na aurar wani mutum ƴar uwata, fadallaqaha, sai ya sake ta, hatta idan qadat iddatuha, har ya bari sai da iddanta ya kare, ja'a yaqtubuha, sai kuma ya sake dawowa yana kuma neman a sake ɗaura musu aure, ya aure ta. Fa qultu lahu, sai nace da shi, habawa ne, ka tuna mana, zawwajtuka, na aurar maka, wa farashtuka ko afarashtuka, na baka ‘yar uwata a matsayin shimfiɗa gare ka, wa karamtuka, na girmama ka, amma kuma faɗallakta, sai ka sake ta. Thumma jita taktuba, yanzu kuma ba kunya ba tsoro ka sake dawo mini ka ce wai kana son ka sake auren ta. La wallah, ai ba zai ma taɓa yiwuwa ba. Kai kan ni dai da ni kai na haka ɗaura maka aure da wanci ba zai yiwu ba, irin da ka walakanta ni ɗin nan. Auren maka da ɗan uwata, na yadda ta zaman to matarka, na mutunta ka, sa'an nan ka zo ka take ta, yanzu kuma ka sake dawowa ka ce kana son ka sake, kana bukatan ka aure ta. La ta'udu ilayka abada, ba za ta taɓa komawa wurinka ba har abada. Wa kana rajulan la ba'sa bihi, mai ruwa hadisi ya ce gashi ko mutum yana da kirki, mutumin kirki ne. Wa kanat al mar'atu turidu an tarji'a ilayhi, ita kuma matar tana son sa, tana son ta koma wurin sa. Ba ya samu wannan mushkila ba. Shi yana abin an ba ta masa rai, a wani kuma tana ta sai ga sun saba, saboda haka ba za su rabuwa. Shi kuma ya ce an wala ga saboda haka ya tsaya ya togi, ana samu wannan har yau har gobe. Fa anzalallahu hadhihi al-aya, saboda haka sai Allah ya saukar da wannan aya. Maqil ibn Yasar da ya ji wannan aya, annabi ya karanta musu wannan aya, fa qultu, ya ce sai nace, ya al'ana, yanzu kan ya manzon Allah, af'al ya rasul, af'al ya rasulullah, zan aikata abin da Allah ya ce ya manzon Allah, na mi kauya. Qala fa zawwajaha iyya, gane ce to ku zo maza a daura muku aure, a riga an gama kuma. Da mu'mini dai da ya tije ya turje, idan aka ce ga shari'a kuma shikenan sai ya mi kauya. Haka ya kamata. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin
وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا، إذا قضى الله ورسوله أمرا أن تكون لهم الخيرة من أمرهم، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا.
alhamdulillah. Na'am. Wannan shine sifar mumini, cikakken mumini, muminin ƙwarai ba muminin baki ba. Allah ya ce wa ma kana lil mu'minin, baya kamata, baya dacewa ga mumini namiji, wala mu'minatin, haka nan baya kamata, baya dacewa ga mumina mace, idza qada Allahu wa rasuluhu amran, idan Allah da manzon suka hukunta wani hukunci, an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, a ce suna da wani zaɓi a cikin al'amarinsu, suna da wani abu nasu kuma bayan Allah da manzon sun hukunta abu kaza haka suke so. In dai mumini ne ba ka samu wannan tare da su. Wa man yasi Allah wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina ko duk wani wanda ya saba Allah da manzonsa to lalle wannan ya bace bata bayyananna. Duk wani mai hankali da ya ji abin da halin da yake ciki, da ya ga halin da yake ciki, ya san lalle ya bar hanya, yayi nesa. To Allah ka abin nan, ka azurta mu da imani, ka azurta mu da girmama wato abin nan dokar Allah da manzonsa. To Allah ya ce kada ku waliyai, kada ku hana su su auri mazan nan nasu na da.
Idza taradau ay al-azwaj wan nisa, idan su abin nan shi namijin da kuma ita matar sun daidaita, sun shirya, ay bainahum bil ma'ruf, sun daidaita tsakanin su a bisa yadda shari'a ta tsara shar'an. Zalika an-nahyu anil abli, wannan hani na hana wato abin nan mace ta auri ta koma ɗakin mijinta, ta tsohon mijinta ya sake aurenta, yu'azu bihi, ana muku wa'azi ne da shi, ana wa'azi da shi ga man kana minkum min billahi wal yawmil akhir, ga wanda ya kasance yana imani da Allah da ranar ƙarshe daga cikin ku. Lianna al-muntafi'u bihi, me yasa aka ware cewa ana wa'azi da waɗannan hukunce-hukunce da waɗannan bayanai da muke ji yanzu, ana wa'azantar waɗanda su kasance masu imani da Allah ranar ƙarshe, ba ce ana wa'azantar kowa da kowa ba? Gaskiyar lamari ana wa'izantar kowa da kowa, amma a nan wato an keɓantar da masu amfanuwa da wa'azin ne da ambato a nan, domin su suke fa'idanta da wa'azin. Zalikum ay tarkal abli, wato barin abin nan hana ɗan uwanku ko wanda kuke waliye ne gare su su auri mazan su na da, khairul lakum, wannan shine yafi alheri gare ku, ko kuma aska shine ma'anan khair, shi fi tsarkaka gare ku, shi fi alheri gare ku, aktar shi fi tsarkaka gare ku da su ma kansu, walahum ay lil azwaj lima yukhsha ala zawjayn min ar-ribati bi sababi al-alaqati bainahuma, domin ba ku auren ba yau sai ga sun saba sosai, wataƙila a samu barna tsakanin su, boyayyar barna da sauransu. Saboda haka da zarar sun ce sun daidaita, suna buƙatar su sai koma su zanna kamar yadda suke, to ba wata matsala, ku amince ku daura musu aure. Wallahu ya'lamu ma fihi al-maslaha, Allah shi ke sanin abin da ake samun maslaha cikin sa. Wa antum la ta'lamuna zalika, ku ba dole ba ne a ce kuna sanin wannan, domin ba ku sanin gaibi. Allah ko yana sanin bayyane, yana sanin ɓoye. Zalik ko fattabi'u amra, saboda ku bi umarnin Allah madaukakin sarki. Malam ya ce wa zakara fi ma yati, Allah madaukakin sarki sai ya ambaci cikin ayar da za mu ji ko ayoyin da za mu ji daga wurin alaran ma yanzu, muddatar raba'i, wato muddar shayar da jariri nono, wa ma ta'allaqu biha, da abin da ke da ratayuwa da wannan, fi halin talaki, wato a lokacin da aka samu rabuwan aure tsakanin uwar yaro, jaririn kenan, lokacin da ta rabu da abin nan da uban jaririn. Lianna al-kalama huna kullahu fil mutallaqati, domin duk maganganu da ake ta take ta yi tun da muka lokacin da muka fara bayani farkon wannan nisfi, wal mutallaqatu rabbasna bi anfusihinna, duk ana magana ne kan me? Kan hukunce hukunce da suka shafi matan da suka rabu da mazan su, mazan suka sake su. Faqala ta'ala, sai Allah ya ce wal walidatu.
والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة، وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف، لا تكلف نفس إلا وسعها، لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده، وعلى الوارث مثل ذلك، فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما، وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف، واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون
Walidatu, wato iyaye mata kenan. Mutallaqatun aw ghayru mutallaqatin, sakakku ko waɗanda suke wato ƙarƙashin igiyar aure. To ga doka, yurdi'na auladahunna, za su shayar da 'ya'yansu. Ay yurdi'nahum, su shayar da 'ya'yansu. Fal irda'u min khasa'is wilada, wato shayar da yaro nono yana daga cikin abubuwan da suka keɓanci haihuwa. La min khasa'is zawjiyya, ba wai abubuwa ba ne da suka keɓanci auratayya kawai. A'a, in dai ita ta haife shi, ko da an rabun, ita za ta shayar da shi. Ba za a ce ai inda min khasa'is zawjiyya ne da sun rabu da uban, to shikenan ba za ta shayar da shi ba. Shayarwa wani abu ne da ne na daga cikin abubuwa da na kasa'is na haihuwa. Tun da dai ita ce mahaifiyarsa, to ita ya kamata ta shayar da shi, sawa'un tana matar ubansa ko kuma sun rabu da uban. ولهذا ورد في الحديث, wannan shi yasa ya zo cikin hadisi, anna haqqu bil waladi ma lam tatazawwaj. Ita uwa ita take da haƙƙin ta lura da ɗa, da renon ɗa yana hannunta matuƙar dai bata yi aure ba. To ko da za ta yi auren, ko da ta yi auren, abin da yasa aka ce malam ta zawwaj ɗin nan, domin in ta yi auren wannan lokaci ta ciru zuwa ga wani jagoranci, jagorancin sabon miji. Ba za a kallafa wannan miji ba saboda auren da ya a ce za a kallafa masa wato ya lura da ɗan da ba nasa ba. Shi yasa lokacin da ta yi aure, idan mijin bai ba da izini ba a wannan lokaci, lura da yaron sai ya koma zuwa ga wani nata, ko gyatumarta, ko kakanta, ko wata guggunta, ko wata yafindunta, haka dai. Amma habana, wato reno ko lura da yaro ƙarami, wato a hannun mata yake. An fahimci abin? Idan aure ya ƙare, sannan kuma ga yaro ƙarami, muƙaddara ɗan shekara 1, ɗan shekara 2, ɗan shekara 3, to ya za a yi? Uba ba da dama ya ce to bar mini ɗana. Kaza kan samu wasu wawaye, tuni da ɗana, sai ka ce ya san wahalan haihuwa saboda samun sarari, yana da ƙarfi, yana da abin nan, sai a ba ni ɗana, sai ka ce shi kaɗai ya haihu. Namiji shi kaɗai yana haihuwa ne? To ba a haka. Uba ba da dama ya ce a bani ɗana. Mai haƙƙin abin nan ta yi renon ko ya yi renon yaro ita ce uwa. Ɗa zai zanna wurin uwansa har ya kai shekara 7, uwa ita take lura da shi. Amma uba shi ne mai ɗaukan ɗawainiya, shi zai kawo masa abinci, shi zai kawo masa abin sha, shi zai kawo masa abin sawa sutura, shi zai biya kuɗin inda zai riƙa zama. Idan ya yi shekara 7 a wurin wasu maluma kamar Shafi'iyya suka ce to a neme shi ko a neme ta, yaron ko yarinyar. Hukuma su ce to ga babanki ga kuma gyatumarki, ko ga babanka ga gyatumarka, wanne ne kake son ka zauna da shi? A wurin masabar Shafi'iyya idan ya ce babansa ne, to shi kenan sai a babansa ya ɗauke shi ko babanta ya ɗauke ta. In kuma za ki ci gaba da zaɓen uwarta, za a ci gaba da zama wurin uwar. Wannan masabar Shafi'iyya. Sauran maluma suka ce a ba maganar shekara 7 ai. Ɗa namiji ko ɗiya mace za ta ci gaba da zama tare da uwarta, uba kuma na ɗaukan ɗawainiya har sai ɗa namiji ya balaga. Haka nan ɗiya mace har sai lokacin da ta yi aure, Kuma mijinta ya sadu da ita, yanzu tana ƙarƙashin miji kenan. A wannan lokaci za ta koma ƙarƙashin lorar mahaifinta. To da za mu kaddara uban nan da uwar duk suna anguwa guda. Uban ya ce to tun da shari'a ta wajabta min ni zan ciyar da yaron nan ko zan ciyar da yarinyar nan. Saboda haka duk safiya ta je ko ya zo ya karya a gidana. Bayan azahar ko kusa da azahar ta je ko ya zo ci abinci a gidana. In dare yayi ta je ko ya zo ci abinci. Shari'a ce ba ta da wannan dama, baka isa ba. Ka ɗauko abincin ka kawo inda yake ko inda take a gidan uwarku. Kar ka manta dai kawai wannan ciyarwa dole. Sannan kuma za ka biya kuɗin haya ma dole abin nan wannan zama ɗin da za a yi da zai yi. Saboda haka masu cewa a bani ɗana ni da ɗana, wannan jahilci kenan da kuma rashin sanin inda shari'a ta fuskanta. Na'am. Na'am. Ai wani lokaci aka samu wannan saboda sanin ai duk an san wani lokaci saboda rashin sanin shari'ar. In ta ce ga ɗanka, sai ka gaya mata aikai ka ce a ki riƙe, ni dai ni zan ba ki kuɗi dole. Ni zan ba ki kuɗi da za ki lura da wannan ɗa da sauransu, ga yadda shari'a take, ga yadda shari'a take. Da za a kaddara za ta jefar da ɗan ta tafi don ta ƙara ba ta haushi, wannan kuma hukuma tana iya hukunta ta, domin da ita da kai da ɗan ko da ɗiyar duka bayi ne na Allah. Ba za a halatta mata ba saboda tana uwa kawai shi kenan ta jefar da yaro. Ta san uba zai iya lura da yaro ne ko zai ba shi nono, amma dai saboda ta yi hushi tana so ta sa ka damuwa da sauransu, wata tana iya barin yaron, sai hukuma ta horar da ita, a bayar mata da yaron, sa'an nan kuma a hukunta ta abin da ake gani shine maslaha. Na'am. Yanzu na aula da wannan za ta shayar da ƴaƴansu haulaini kamilaini, shekaru 2 cikakku. Ai amaini, shekaru 2 kamilaini cikakku. Kamilaini ɗin nan sifatun mu'akkida, sifa ce mai karfafawa. An ce haulaini shekaru 2, kada ka yi tsammani cikin shekaru biyu ana ragewa haka. Sai aka ce kamilaini zama cikakku. Wannan haka an yi menene? An cika shayarwa kenan, amma ba wajibi ba ne wannan. Amma ciko da in ana son a yi a ba shayarwa cikakkiya, to shine a yi shekaru 2, yaro ya sha nono har shekara 2. Yawa. Na'am. Mala ya ce wal irda'u, shi shayar da wato jariri nono, ya kuma wajiban, wani lokaci yakan zamanto wajibi, wa yakunu manduban, wani lokaci yakan zamanto mustahabbi. Fannadabu inda istijma'i thalathati shuruɗin, yana zamantowa mustahabbi idan aka samu sharuɗa uku, in sharuɗa uku suka haɗu. الشرط الأول، شرط na farko, قدرة الأب على استئجار. Idan uba yana da iko, wannan muna magana uwa ta shayar da ɗanta, wani lokaci yana zamantowa wajibi, wani lokaci kuma yana zamantowa ba wajibi ba ne, mustahabbi. Zai zamanto wajibi idan aka cika sharuɗa uku. Sharaɗin farko ya zama uba yana da ikon da zai yi hayan mai shayar da ɗan ko ƴar, yana da iko, yana da kuɗi, yana da dama yayi wannan. To a wannan lokaci bai zama wajibi ba uwar ta shayar da ɗanta ko ɗiyarta, tunda uban yana da iko ya biya kuɗi wata ta shayar da wannan yaro. Ko Larabawa da suna da irin wannan al'ada, abin nan musamman masu hali, don suka haifi ƴaƴansu sai su ba wasu matan su za su shayar da su nonon su ba nonon uwayen abin nan ba. A sharɗu tsani, sharaɗi na biyu, wujudu ghairi ummi, wato samun wato wani uwa, a samu wadda ba uwarta ba a same ta da za ta shayar da shi ɗin. Uba na da iko ya biya kuɗi a shayar da shi, kuma an samu wanda za ta shayar da shi. Sharaɗi na biyu kenan. A sharɗu salis, sharaɗi na uku shine qubulul waladi li labanil ghairi, ya zamanto ɗan Ya yadda, wato ya karɓi nonon wani uwarsa. Akan samu wani ba zai karɓi nono ba sai nonon uwarsa. Yawwa. Wal wujubu, mala ya ce to uwa ta shayar da ɗanta yana iya zama wajibi inda tagdi wahidin minna, lokacin da aka rasa ɗaya daga cikin sharuɗan nan uku. A wannan lokaci dole uwar ita ce za ta shayar da abin nan ɗan ko ɗiyar. Zalika liman arada an yutimma ar-rida'a. Da muka ce haulaini kamilaini ɗin nan, wato uwa ta shayar da ko uwaye su shayar da 'ya'yansu shekaru 2 cikakku, wannan ga waɗanda suke so su cika abin nan shayarwa ɗin ya zama to su yi shi a cike, babu ƙari, ba daidai ba ne a ƙara kan shekara 2, amma ana iya ragewa idan an ga akwai maslaha cikin shekara 1 ma ya yaro, babu wani matsala. Wa alal mauludi lahu ay al abu, wajibi ne akan wanda aka masa haihuwan, wato uban, rizquhunna ay ta'amul walidat, a lokacin shayarwan ko da an rabu dole ne ya ciyar da uwar. Wace su wata hunna kuma ya ba su sutura har yanzu uwayen alal irbai akan wannan shayarwa da suke yi. In kunna mudallaqatin, idza kunna mudallaqatin, in sun zamanto sakakku ne, min al mawludi lahu, daga wato wanda aka masa haihuwan, wato uban, talaqan ba'inan, wato saki wanda yake yankekke, ya da baqai alaqatin nikahi, saboda rashin wato abin nan alakar aure a tsakanin su, wani kaddara saki ne na uku ko saki ne na kul'i da sauransu. Idan kuma tana ƙarƙashin sa ne to ba magana tana matarsa kenan, ko tana abin nan sakakkiya ce amma take raja'i, idda matuƙar idda bai kare ba, wannan ba sai ya biya ta kuɗi ba na shayarwa, saboda tana uwa kuma tana ƙarƙashin aurensa. Amma har riga an rabu yankakken abin nan, dole sai ya biya, sai ya mata wannan shayar da yaro, kamar da muka yi bayani ɗazu. Malam ya ce wa fil ayati dalilun ala wujubi nafaqati alwaladi. A cikin wannan aya akwai hujjar da ke nuna mana cewa ashe wajibi ne akan uba ya ciyar da ɗansa. Me yasa? Bi ajzihi, saboda yaron ba zai nema wa kansa abinci ba. Wa ajma al ulama ala annahu yajibu ala al abi nafaqatu awladihi al atfal alladhina la mala lahum. Maluma sun ijma'i akan cewa yana zama wajibi akan uba wato ya ciyar da ƴaƴansa alladhina la mala lahum, wa inda ba su da dukiya, ba su da dukiya da za su ciyar da kawunan su, wajibi ne uba ya ciyar da su a bisa ijma'in maluma. Bil ma'ruf, ay bisa yadda shari'a ta tsara, ay tuqaddaru nafaqatu bil ma'ruf shar'an bi qadri taqati, ana kaddara wannan ciyarwa kamar yadda shari'a ta tsara, za a dubi kuma irin gurgurdun karfinsa. Idan talaka ne ba za a ce kullum sai ya yanka musu kaji ba ko ya yanka musu zabbi. Wani abinci ne ya tsada, shinkafa ko masara? Ina ga yanzu irin garin masara nan da aka kawo daga iwa da zai fi shinkafa ma tsada. Almuhim dai gwargwadon ƙarfinsa, ba za a ce sai irin abinci kaza ba, irin abin da yake ci to irin sa zai ciyar da. Muna da ɗan lokaci? Aha, na'am, to. La tukallafu nafsun illa wus'aha, ba a ɗora wa rai sai abin da za ta ɗauka. Duk abin da shari'a ta tsara ɗin nan, to a bisa tarkibin da Allah ya wa ɗan adam, ɗan na iya ɗauka. Saboda haka abin da kawai yake kanmu shine mu da saniya, duk abin da Allah ya rubuta mana cewa ya wajabta mana kaza, ya wajabta mana kaza, to za mu iya ne. La tudarra walidatun bi waladiha, ba za a cutar da uwa ba saboda dalilin ɗan da ta haifa. Ai bi an tukra ala al-irba'i idan tana'at, a ce za a tilasta masa sai ta shayar da yaron idan ta ce ba za ta shayar da shi ba. Wala yudarra mauludun lahu bi waladi, haka nan shi ma ba za a cutar da shi ba saboda dalilin ɗan da ya haifa. Ai bi sababi ko bi sababihi bi an yukallafa fawqa daqatihi, a ce yanzu za a tsora masa sai da ƙarfinsa saboda wannan ɗa da ya haifa, a ce sai ka biya kaza, sai ka biya kaza, sai ka ba da kaza, alhali kuma abin yana sama da ikonsa. Bai kamata a yi haka ba. Wa alal warisi ay warithul abi aw as-sabi wa huwa as-sabi aw ala walihi fi ma'alihi mithlu dhalik. Kamar yadda ba za a cutar da uwa ba saboda abin da ta haifa, Ba za a cutar da uba ba saboda abin da ya haifa. Da za a kaddara babu uban, sai wanda zai wakilce shi, wasiyinsa ko wanda yake waliyinsa, wanda in baya nan shi zai lura da wannan yaron, to shi ma wannan waliyin ko wannan wasiyi shi ma ba za a cutar da shi ba. Komai za a tsara shi ne a bisa maslaha, a bisa yadda ƙarfin uban yake ko a bisa yadda ƙarfin uwar yake. Fa in arada, idan su iyaye biyun suka yi nufin fisalan, ay fisaman, su yaye yaron, ay qabla al-hawlayn, sun kafin cikan shekaru 2, sadiran an tarabin, kuma bisa yarjejeniya tsakanin su, yarda dukan sun amince, uwa da uba duk sun yarda, to yaron nan ya za a yaye shi, yaye shi bayan shekara 1.5, a bayan wata 20, a bayan wata 15. In su suka yi ittifaki tsakanin su, babu wani damuwa, shari'a bata haramta musu ba. Shi ne an tarabin minhuma wa tashawurin, da kuma shawartar juna, alitafara maslahatu sabi, saboda irin yadda ake ganin akwai bayyanar maslahar yaro a cikin a tsaida shayar da shi din cikin wata 20 misali, ko cikin abin nan wata 15 misali. To in suka daidaita, fala juna alaihima, babu laifi a kansu. Wa in aradtum, ya ku iyaye, iyaye maza kenan, idan kuka yi nufin an tastarbi'u auladakum, in kuka yi nufin ku shayar da ƴaƴanku marabi a ghairal walidat, wato nonon wasu matan ba na iyayensu da suka haife su ba, nan ma fala junaha alaikum, babu laifi akan fihi. Idza sallamtum ilayhinna ma ataytum, idan kuka sallama abin da kuka ba su, ay aradtum itahu lahunna min al-ajr, idan kuka biya wa'incan matan wanda za su shayar muku da yaran naku, in kuka biya su ba tare da kun zalunce su ba, shari'a ba ta haramta muku ba. Shari'a ba ta ce dole sai uwar yaro ne za ta shayar da shi ba. Wattaqullaha, ku tsoraci Allah. Wa alamu, ku sani, anna Allah, lalle Allah ya ma ta'maluna, ga abin da kuke aikata duka, basirun, ai yana gani, ba wani abin da yake koyuwa gare shi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kuɗi dai mun samu ₦100,000.
Har da biyar. Da naira 500.
Aha, 100,000 da naira 500. Alhamdulillah, Allah ya saka da alheri. Saboda haka ya ana samun kuɗi insha Allah. Ba ma ba ta gida wannan masallaci namu kafin Ramadan ya kare, a dai ranar Idi uwa uba wata kila mu kai miliyon ko kuma mu zarce miliyon. Allah ya taimake mu. Madalla.